حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 8 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 14 ga watan 7, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 56 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Usul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Abul Fida Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a sabon fasali. Malam ya ce faslun, fasali. Malamai masu tahqiqi suka ce gazwatu fathi Makka, yaƙin buɗe Makka, wanda Makka nan ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu shekara 40 a garin Makka ɗin, yana wato ainihin mutum da yake cike da tarbiyya da dattaku da mutunci a idan al'umma, har ya kai ake ce da shi al'amiyin, amintacce, wanda idan aka yi rigima aka yi husuma, in ya zo ya yi alƙalanci, saboda dattakonsa kowa yake yadda. Amma da Allah ya ce ka je ka gaya musu waɗannan gumakan tarkace ne, a bauta wa Allah shi kaɗai, sai kuma suka juya baya suka ce mutumin banza ne, suka ce masa mahaukaci ne, suka ce masa boka ne, suka ce masa matsafi ne, babu abin da ba su faɗa ba. Abin da bai yi ba, bai ishe su ba, suka yi declare ɗinsa wanted dead or alive. Mun karanta da bayan an yi mitin a Darun Nadwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mar umarni da ya fita a yi hijira. Aka yi hijira tunda an hana kafa daula islamiyya a garin Makka, to a je a kafa ta a wani guri kuma ta dawo ta yi aikin da ake so ta yi a garin Makka. Wannan mu ringa lura, ko a ɗaiɗaikunmu kai mutum kana da wata manufa da buri da kake so ka cimmawa, aka hana ka ka yi ƙarfi a wani guri ka cimma wannan manufa, to ka matsa wani guri. Idan ka yi ƙarfi a can, sai ka ɗauko manufar ka kawo ta gurin lokacin da babu wani da ya isa ya hana. To haka kuma a mataki na al'umma, haka mataki na wata ƙungiya ce da ta alkhairi, haka ake yi. Karkana ce a gurin ba za ka iya komai ba. Haka aka ce annabi ya yi hijira ita fa garin Madina, ita fa garin Madina. To yanzu gashi kuma an ce ya dawo ya karɓi Maka. Shine yanzu abin da za mu tattauna. Malam masu tahqiqi suka ce gazwatu fathi Makka. Wannan fathu Makka ta kasance a shekara ta 6 a kai shekara ta 8 bayan hijira. Gazwatu fathi Makka shekara ta 8 bayan hijira aka yi a watan Ramadan. A watan me? Ramadan. Kaga wanda yake nuna ma sahabbai ba irin ka ba ne da duk a Ramadana kullum kana masallaci ba fa karatu kake ba, kana ta malele kuwa a ƙarƙashin fanka. Su yaƙi ma ake yi a watan Ramadana. Allah ya sa an gani. Malam ya ce, nadhkuru fihi, Za mu ambata fihi, ai fi hadha al-fasl, a cikin wannan fasali, mulakhasa ghazwati fath Makka, summary, takaicewa, takaitaccen bayani dangane da ghazwati fath Makka, yaƙi na fathu Makka, yaƙi da aka ƙwace maka daga hannun kafirai, allati akrama Allahu azza wa jalla biha rasulahu, yaƙin da Allah ya girmama manzansa da wannan yaƙi din. Garin da shekaran jiya, ina nufin shekarar da ta wuce, ya zo wato ainihin aka kore shi, aka ce ba zai shiga ba. Garin da 'yan watanni da suka wuce aka ce kai ba dai kun ka gama kayi kwana 3 ba, ka fita daga garin nan. Ya ce ku yi haƙuri, na aure ya cikin ku, na tare da ita. Suka ce ba za ka tare ba, ka fita kawai. Na yi muku walima mu ci abinci, suka ce ba su yadda ba. To yanzu zai dawo hannunsa. Haka rayuwa take. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka muke jujjuya lamarin. Wanda yake kaskantacce an nuno shi kana high table, an nuno shi a hoto a cikin awamun nasi, sai wata ranka ganka cikin awamun nasi, shi kuma yana high table. Wani gwamna aka ce wata ran ya zo a hanya aka tattare su, wani gwamnan kuma mai ci ya zo wucewa, wannan tutar ta gaban mota tana kaɗawa, ice tun da nake gwamna ban san muhimmancin wannan tutar ba sai da mu ake tarewa, wasu ake tarewa mu wuce, yau kuma mu ake tarewa a wuce. Haka rayuwa take, duniya ke. Allah ya girmama manzon Allah da wannan yaƙi, wa aqarra aynahu biha, wa aqarra aynahu biha. In aka ce wa aqarra aynahu, ana nufin a'tahu ma yashtahi, ka bawa mutum abin da yake so, wa ja'alahu mutma'inna, saboda ka samarwa da mutum nutsuwa, shine sai a ce aqarra aynahu. To wa aqarra aynahu, Allah ya kwantar da hankalin manzon Allah biha da ƙwace Makka ya bawa manzon Allah ta harkar wata wannan yaƙi na ghazwat fath Makka. Wa ja'alaha alaman, Allah ya sanya wannan yaƙi na fathu Makka wata alama ce zahira qarara ala ila'i kalimatihi, bisa ga ɗaukuwar kalmar Allah. Me kalmar Allah? La ilaha illallah. Allah ya sanya ƙwace Makka wata alama ce ta fa musulunci yayi ƙarfi ba, uwa kuma ya saura. Wa ikmali dinihi, da kuma alama ce kuma ta cika addininsa. Shi yasa ai wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 8 bayan hijira, ya ƙwace Makka, shekara mai zuwa aka saukar masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Mun cika addinin, ya cika ya Muhammad, za kuma ka dawo ne wajen. Shi isa da aka zo za a karɓi ransa ya ce ilar rafiqil a'la, saboda ya gama sabis ɗinsa, retired ne, kuma ba zai zauna ya ci fanshansa a nan ba sai a aljanna. Shi isa tafiya zai, ya fi ƙarfin zama a nan bayan ya gama aikinsa, duniya ta yi tsararru. Shi isa ya ce ilar rafiqil a'la. Wali'tina'i bi nusratihi, sannan kuma wato ainihin alama ce da take nuna lalle Allah ya damu da taimakon manzan Allah, shine ali'tina'u bi nusratihi. Malam ya ce wa zalika, wannan kwa ya faru ne, zai gaya mana me ya jawo yaƙin Fathu Makka. Mun ce duk yaƙin da annabi ya akwai dalili, ba haka kawai ya je ya afkawa mutane ba. To ya ce wa zalika, kaga kuwa wannan annahu ya shi din ya kasance ne lamma dakhalat Khuza'a, yayin da kabilar Khuza'a, sai kawo jumla i'tiradiyya, ya ce kama qaddamna, kamar yadda muka yi ma bayani amal Hudaybiyya, a shekarar ghazwat Hudaybiyya. In kun tuna a ghazwat Hudaybiyya mun ce wasu kabilu guda biyu a cikin akwai Khuza'a, Ta biyun kuma Banu Bakr. Muka ce ɗaya sai ta shiga ƙawance da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Khuza'a. Su kuma Banu Bakr suka shiga ƙawance da Qurayshawa. Ƙa'idar ƙawancen kuma yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba zai yaƙi a yarjejeniyar da aka yi, ba zai yaƙi Qurayshawa ba, to ba zai yaƙi duk mai ƙawance da Qurayshawa ba. Saboda haka Annabi ba zai yaƙi Banu Bakr. Haka kuma tunda Qurayshawa ba za su yaƙi manzon Allah ba, to duk mai ƙawance da manzon Allah ba za su yaƙe shi ba, kenan ba za su yaƙi Khuza'a. In suka yaƙi Khuza'a sun karya alƙawari, in Annabi ya yaƙi Banu Bakr to ya karya alƙawari. Alƙawarin kuma na tsawon shekara 10 ne. Kalli yadda Allah ya sa musu tarko, su fa suka tsara alƙawarin. Ashe Annabi bai fi sauran shekara 2 3 ma ya gama isar da saƙon ba. Kaga shekara 10 ku ai har ma su Abubakar sa zo su yi aikin su. Aka shiga wannan yarjejeniya ta shekara 10. To shine malam yanzu yake ma ishara, ice kamar yadda bayani ya gabata cewa Khuza'a a shekarar da aka yi sulhul Hudaybiya fi aqdi Rasulillah sun shiga ƙawance ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhalat Banu Bakr, su kuma Banu Bakr fi aqdi Quraish, su kuma suna cikin ƙawancen Quraishawa. To tsakanin Banu Bakr kuma da Khuza'a akwai yaƙe-yaƙe tun a zamanin jahiliya. Allah ya sa an gane. To kenan yanzu duk sanda Banu Bakr da Khuza'a suka ƙara taso da wannan yaƙin nasu, ba ruwan Annabi babu ruwan Qurayshawa. Saboda idan Qurayshawa suka taimaka wa abokan ƙawancensu sun karya alƙawarin Annabi. Idan kuma Annabi ya taimaka wa abokan ƙawancensa, shi kuma ya karya alƙawarin Qurayshawa, sai dai su zuba ido. In dai ba shiga za su yi sulhu ba. Allah ya sa ana tare da ni. Wannan shine ƙawancan. Wannan shine ƙawancan. Mu ci gaba. Wa duribatil mudda, wannan shekaru ɗin an sanya su ne ila 10 sinin, zuwa shekaru 10. Yarjejeniyar an sa ta ne ta tsawon shekaru 10. A aminan nasu ba'duhum ba'dha, aminan nasu, mutane suka samu aminci, ba'duhum ba'dha, sashin su ya samu aminci daga yaƙar sashi. Me bi ma'ana, kaga tunda an yi yarjejeniya.
Malam ya ce, wa duribatil muddatu ila 10 sinin, an saka tsawon yarjejeniyar nan ne shekara 10. Aminan nasu ba'duhum ba'da, sashin mutane ya aminta daga sashi. Me ake nufi? Annabi ya aminta daga Quraishi ba za su kamar hari ba, Quraishi suka aminta daga Annabi ba zai kai musu hari ba. Wa madha min al-mudda sanatun, a wannan shekaru da aka sa na yarjejeniya shekara guda ta wuce. Wa min thaniya, a shekara ta biyu da aka shiga kuma, nahwa tis'ati ashhurin, wajen wata 9 shi ma ya wuce. Bi ma'ana aka ci shekara 1 da wata 9 a yarjejeniyar. Falam takmul, shekara ta biyun bata cike ba, ta zama an shekara 2 kawai. Gada Naufal bin Muawiya addili, kawai sai Naufal bin Muawiya yawayi gari, fi man ata'ahu, cikin waɗanda suke masa ɗa'a, min Bani Bakr, ‘yan ƙabilar Banu Bakr, ƙawayen wa Ƙuraishawa, bin Abdi Manata. Kawai sai suka wayi gari wannan Naufal bin Muawiya ya tattara su sojoji mayaƙa da suke mar ɗa'a na Banu Bakr, kawai sai ya kwashe su, sai suka tafi unguwa ko ka ce garin Khuza'a. Fa bayyatu Khuza'a, fa bayyatu Khuza'a, in aka ce bayyata shine ka kai hari cikin dare. Fa bayyatu Khuza'a, suka afkawa Khuza'a cikin dare, kawai suka kai musu hari cikin dare, suka fake su, kawai sai jin makamai suka yi a kawunansu. Alama'in, a daidai wani ruwa, lahu, Ala ma'in lahum. Za ku gani a nuskar da take hannunmu lahu, wannan kuskure ne. Abin da yake daidai shine lahum. Ala ma'in lahum, a bakin wani ruwa, a gindin wani ruwa na Banu Khuza'a din. Yuqalu lahu alwatir, ana ce da wannan ruwa alwatir. Faqatatalu hunaka, suka buga yaƙi a wannan waje. Me yasa aka yi wannan yaƙi? Ice bi zuhulin, saboda wani ɗaukan fansa wanda kanat libani Bakrin, wanda ya kasance na Banu Bakr ne. Me ake nufi? Banu Bakr, Khuza'a suka kashe musu wani daga cikinsu a jahiliya, kamar yadda a wato ainihin Ibn Hisham da Muhammad bin Ishaq sun ambata, sun yi bayani dalla-dalla. Suna bin su bashi, bashin gaba ne yasa aka zo aka yi wannan yaƙi. Ala Khuza'a, akan Khuza'a, akwai jininsu akan Khuza'a da suke son su ɗauki fansa, shi ya kawo wannan yaƙi. Min ayyamil jahiliya, tun a lokacin jahiliya wannan bashin gabar, wannan fansar take, ita suka zo ɗauka. Wa a'anat Quraishun Bani Bakr, sai Quraishawa suka taimaki Banu Bakr. Saboda me? Suka ce, a ai dare ne, ba da rana ba ne, Muhammadu ba zai gane ba, kawai mu taimake su. Sai suka taimaki Banu Bakr ala Khuza'a, su yaƙi Khuza'a bisilahi, da makamai, wasu makamai suka taimaka da su. Wasa'adahum ba'dhum bi nafsihi, wani kuma, wasu kuma daga cikin Qurayshawa sun taimaki Banu Bakr ne bi nafsihi, da kansa ya fita ya je ya taya su yaƙi, khufiyatan, amma a ɓoye, kar a gane, za a ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Khuza'a da suka ga haka, shine wa farrat Khuza'atu ila al-haram. Khuza'a sai suka gudu, suka gudu cikin harami, suka gudu garin Makka. Tun lokacin jahiliya Ƙuraishawa, Larabawa suna girmama haramin Makka, ba a yaƙi a ciki. To tunda an afka musu ba tare da sani ba cikin dare, ya za su gudu cikin harami? Duk wanda ya shiga harami suna ganin ya kuɓuta, ba za a kashe shi ba. Sai suka gudu ilal haram. Fattaba'ahum Banu Bakr ilaihi, kawai Banu Bakr sai suka biyo su, suka rufafa su. Fa zakkara qaumu Nawfal Nawfalan bil harami. Fa zakkara, sai suka tunatar. Suwaye suka yi tunatarwar? Qaumu Nawfalin, sojojin da suke tare da Naufal bin Mu'awiya da ya ɗebo su aka zo a yaƙi Khuza'a. Suka ga ya ja su zai bi Khuza'a cikin harami a ci gaba da karkashe su da yaƙar su. Sai suka tunasar da shi, a'a, Naufal bin Mu'awiya, nan fa harami ne. Suka tunasar da Naufal bil harami, da cewa nan fa harami ne. Wa qalu, suka ce da shi, ittaqi ilahak, ka ji tsoron abin bautarka. A nan wajen me suke nufi abin bauta? Ba suna nufin Allahn da yake saman sama ta bakwai ba, suna nufin ka kiyayi gunkin da kake bautawa, zai yi fushi da kai idan ka yi yaƙi a harami. Faƙala, sai ya ce, la ilaha lahul yau, ce kai, ni fa ba ni da wani Allah yau da zai gaya min na ji, ban da wani abun bauta da zai gaya na ji, kawai mu shige a yi harkan nan kawai. A'a, wallahi a kan kansa kun ga ya faɗi dalilinsa na zai ci gaba da ko. To su kuma watakila su ce, in kai la ilaha laka al yau, to ai mu muna jin tsoron Allah da muke bautawa. Sai ya kafa musu hujja, sai ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, ya Bani Bakrin, ya ku Banu Bakr, innakum, ku ɗinnan, latasriquna fil harami, kuna sace-sacen ku da ɗauke-ɗauke a haramin.
Ba a haramin kuke fakar mutane ku yi musu sata ba, ku yankan aljihu a wajen? Ice afala tudrikuna fihi tha'arakum, shine kuma ba za ku je ku ɗauki fansar jinin ku ba a cikin harami? To me bambancin abin da kuke da wannan? Su kuma sai suka, to haka ne ba, mu je ɗin. Sai suka tafi. A ƙwarai kuwa, ko dai su ba yankan aljihun suke ba, amma dai suna sace-sacen su a nasu salaf. Ana ganewa? Wannan jarima ce babba, a tunasar da mutum abin bautarsa ya ce kai, ni fa ba ni da abin bauta yau. Shi isa Ibn Kathir bai ja numfashi ba, sai ya tsaya zai ma bayani akan Naufal bin Muawiya. Ya ce qultu, nace qad aslama Naufal haza ba'da zalika. Naufal bin Muawiya fa ya musulunta fa bayan wannan abin da ya faru. Yaushe ya musulunta? A fathu Makka ɗin nan ya musulunta. Malamai suka ce wannan zai nuna ma hikimar Allah. In ka lura, wannan abin shi ya jawo fathu Makka, karya alkawari. Shi Naufal ne ya haddasa yaƙin da Ƙuraishawa suka karya alkawarin da Annabi ya yaƙe su akan haka. Kun ga Naufal ne ya jawo fathu Makka, kuma sai ya zo ya musulunta. Ashe da Allah ya bar shi ya ƙi musulunta, akwai aikin da zai wa Allah a kafirci kafin ya dawo kuma musulunci. Haka Allah yake sha'aninsa. Wannan kuma Naufal bin Muawiya yana cikin sahabban da shekararsa 60 a duniya suka musulunta, suka ƙara wata 60 ɗin a duniya sannan suka mutu, 'yan shekara 120 a duniya. Malamai sun rubuta littattafai a kansu, sahabbai da suka shekara 60 a jahiliya, 60 a musulunci. Wa afallahu anhu, kuma Allah ya yafe masa. Wa hadisuhu mukharrajun fi sahihaini, hadisinsa yana nan a cikin wato ainihin Sahihul Bukhari da Muslim, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. Me malam yake nufi da hadisinsa yana nan a cikin Sahihul Bukhari da Muslim? Yana nufin sahabi, har ma yana da ruwaya. To mu ci gaba. Wa qatalu min Khuza'a rajulan yuqalu lahu Munabbih. Suka kashe su Banu Bakr, suka kashe min Khuza'a, daga ƙabilar Khuza'a, rajulan, wani mutum, yuqalu lahu Munabbih, ana ce da shi Munabbih. Wa tahassanat Khuza'atu fi duri Makka. Adduru jam'i ne na addar. Sai suka tahassanu kuma suka katangance kansu, suka ɓuya, suka fake. Suwa? Khuza'a, ƙabilar Khuza'a, fi duri Makka, a cikin gidajen Makka. Da suka shigo haramin ba ƙyale su ba, sai kowa irin ga zaɓar gida da suke da alaƙa da su, suna guduwa can. Fadakhalu dara Budayl bin Warqa, suka shiga gidan Budayl bin Warqa, wa dara maulan lahu, da gidan wani maula ɗinsu, da bawa ne su suka ‘yanta shi, yuqalu lahu, ana ce da shi Rafi'. Wannan gidajen suka gudu ciki don kar a kashe su. Fantaqada a ahdu Quraishin bidhalika, sai alƙawarin Quraishawa ya warware da wannan taimakon da suka bawa Banu Bakr cikin wannan yaƙar Khuza'a ɗin da suka yi. To tunda sun karya alƙawari, me zai faru? Fa kharaja Amru bin Salim, sai Amru bin Salim al-Khuzai, ɗan ƙabilar Khuza'a, sai ya fita daga garin Makka, wa Budayl bin Warqa, da Budayl bin Warqa al-Khuzai, shi ma ɗan ƙabilar Khuza'a, wa qaumun min Khuza'a, da wasu ma mutanen ‘'yan ƙabilar Khuza'a, suka fita daga garin Makka suka tafi ina? Hatta atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har suka zo wajen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fa a'lamuhu bima kana min Quraishin, suka sanar da shi abin da Quraishawa suka aikata musu.
Wastansaruhu alaihim, wastansaruhu, suka nemi taimakon manzon Allah, alaihim, akan Qurayshawa da Banu Bakr. Qurayshawa sun taimaka wa abokansu. Ƙa'idar kuma shine ba za su taimaka musu ba, ba za ka taimaka mana ba. To sun taimaka musu, kai ma ka zo ka taimaka mana. Suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajabuhum sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya amsa roƙonsu, ai ba zai karya musu alƙawari ba. Wa basharahum bin nasri, yayi musu bishara kuma za a taimaka muku kuma za a yi nasara. Wa anzarahum anna Aba Sufyan, ya sanar da su kuma cewa Abu Sufyan sayaqdimu alaihim mu'akkidan al'aqda, da sannu igaya musu Abu Sufyan kuma zai zo yana nema ya gyara musu alnan alkawarin da suka lalata. A lokacin Abu Sufyan ba shine sarkinsu ba, ba shine ya ɗebo runduna ranar Khandaq aka zo za a yaƙi annabi ba sallallahu alaihi wasallam? To annabi ya gaya musu Abu Sufyan zai zo mu'akkidan al'aqda, yana ƙoƙarin tabbatar da wannan yarjejeniya. To kar ka yadda ko kai kaɗai ko a wata ƙungiyarku ko a wani garinku ku yarjejeniya da wani. In kai kaza yarjejeniyar ta karye, kai baka karya ba shi ya karya ya zo ya ma wani zance, kar ka yadda kawai. Ka zama kaifi ɗaya kawai, yarjejeniya kam ta watsi. Wanda ya karya ma alkawari yanzu ya baka haƙuri, in an jima ma zai karya, ya zo ya ƙara baka haƙuri. Shi yasa da izu zai zo annabi tunkan ya zo ice wa annahu sayarudduhu, kuma zai kore shi, ba zai karɓi uzurinsa ba, bi ghairi haja, ba tare da ya samu biyan buƙata ba. I gaya musu ice zai zo kuma ba zan karɓi uzurinsa ba, ku dai ku je. Fakana kazalika, sai ku hakan ta kasance. Wannan ɗaya biyu ne, zai zama ko min alamatin nubuwa, daga cikin alamomin annabtar annabi ne an sanar da shi Abu Sufyan zai zo, wannan kenan. Ko kuma daga cikin ƙwarewa ce ta shugabanci ta yadda ike iya haɗa bakin zare, ya haɗa abin da ya faru jiya da yau, ya gaya ma abin da ka iya faruwa in an jima. Duk kowanne ne daga cikin wannan yana nuna ma girma da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika anna quraishan, wannan ku ya kasance ne saboda su Quraishawa nadimu, sai suka tsinci kansu cikin nadama alama kana minhum, dangane da abin da suka aikata na karya alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nadamar nadama ce ta imani ko nadama ce ta tsoro? Nadama ce ta tsoro. Da nadama ce ta imani, da sai su tattara su tafi gurin manzon Allah su ce mun shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma kai ɗan aiken Allah ne. Amma nadama ce ta sun san ba za su ji da daɗi ba, sai suka yi nadama. Fa ba'asu Aba Sufyan, suka aika Abu Sufyan, suka aika Abu Sufyan tunda shine shugabansu, sayyidun nasi khadimuhum. Haka ka'idar take tun a lokacin jahiliya, shugaban mutane fa bawansu ne. Mu kuma yanzu talakawan ne bayi, shugaban ne oga. Fa ba'asu Aba Sufyana liyashudda al-aqda, ya je liyashudda dan ya ƙara tsamke al'aqda, alƙawarin da yake tsakaninsu da manzon Allah, allazi bainahum wa bain Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tsakaninsu da Muhammadu dan Abdullahi farin jakada almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Wa yazidu fil ajali, wai ma ya ƙara musu ma tsawon shekarun ma. Bayan an gyara bakin zaren ma muna buƙata a taimaka a mai da shi shekara 12, 15, 20. Fa kharaja, sai Abu Sufyan ya fita. Falamma kana bi Usfan, Yayin da ya iso Usfan, Usfan mun shayin maganar Usfan da ku, waje ne ka baro Makka kafin ka je Madina, ko ka baro Madina kafin ka je Makka. Lokacin da ya zo wannan waje, laqiya Budayl bin Warqa, sai ya gamu da Budayl bin Warqa. Kenan shi yana tafiya, shi kuma ya dawo. Ka kalli dan Allah, kamar jiya ake farautar Annabi da sahabbai suna ɓuya, kamar jiya aka sa musu takunkumi a shi'bu a ya sunansa Abu a Abdulmuttalib, aka sa musu takunkumi. Kamar jiya ake bin sa ana karkashewa. Yanzu kaga ana wa Annabi sintiri, ana neman diplomatic haɗin kai daga wajensa. Wa'annan sun zo sun fita, ga wasu nan ma za su shigo. Daula ta fara ta tsaya da kafafuwanta kenan. Sai ya gamu da Budayl bin Warqa wa huwa raji'un min al-Madina, yana mai dawowa daga Madina daga wajen manzon Allah. Fakatamahu Budailun, sai Budail ya ɓoye mar abin da ya faru tsakaninsu da manzon Allah. To wannan kuma yake nuna ba bambancin mai hankali da shashasha. Yanzu in wani ne da bai san rayuwa ba, haka kawai kuna shiri a ƙarƙashin ƙasa, kuna so ku yi maganin wani maɓarnaci da yake nema ya ga bayan ku, kawai sai je gurin wannan maɓarnacin, kawai sai saki wani zance da zai sa ya fahimci me kuke ciki. Kaga amma ai Annabi ya gaya mar zan taimaka muku kuma za mu yi nasara, kuma Abu Sufyan in ya zo ba zan saurare shi ba. In wani ne da takamarsa zai je, ma ka je ba sauraron ka zai ba, ai ya gaya mana kaza. A ka je tukun ka fara ƙona kuɗin manka, sannan ka gamu da baƙin ciki kafin ka dawo. Mu kuma mun isa Makkan, mun gama ƙulla ƙullalliyar da za mu ƙulla. Dole sai da sirri malam a tafiya. Kar in kuka ga mutum ya cika surutu ma, kar ku sa shi a cikin abunku na sirri. Wata ran bai san sanda zai faɗa ba, sai ya gama zai ce ab ab, yayin shiru ya ƙi ya gaya ma. Fakatamahu Budailun ma kana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ɓoye mar abin da Annabi ya faɗa. Wa zahaba Abu Sufyan, shi ku Abu Sufyan ya tafi garin Madina, hatta qadimal Madina, har sai da ya iso garin Madina. Fa dakhala alabnatihi, sai ya shiga wajen yarsa. Ka san duk lokacin da aka zo neman abu, in ka zo neman abu sai ka fara kamun kafa da wanda kake ganin yana da fada a gurin wanda kake neman abu. To sai aka ci sa'a kuma ‘yar Abu Sufyan, Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan, tana aure kuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi ce. Saboda haka yana zuwa ma masaukinsa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za ku ga yadda ya gane kuransa. Fadakhala ala ibnatihi Ummi Habiba, ya shiga wajen yarsa Ummu Habiba, zauji Rasulillah, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Fa zahaba, kawai yana shiga sai ya ga shimfiɗa. Fa zahaba, kawai sai ya tafi, liyaqa'ada ala firashi Rasulillah, zai zauna akan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa mana'atuhu, ta hana shi, ko ta je ta tare shi ko ta janye shimfiɗa. Malamai suka ce sai mamaki, ya ce shimfiɗa ce tafi ƙarfi na, ban isa in zauna a kai ba, ko kuma ni ne na fi ƙarfin shimfiɗar za a kawo min wadda ta fita? Ita ce bal firashu Rasulillah, ta ce bari wannan zance, shimfiɗar manzon Allah ce. A nan wajen Ibn Kafir ya ce wa ƙalat, ta ce innaka rajulun mushrikun najas, kai kuma mutum ne mushriki najasa, ka zo ka zauna a shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ku kuna gane bambancin magana ta alaƙa ta jini da kuma in ana zancen addini? Babu ruwan Allah da wai kai ɗan gidan wane ne, kai baban wane ne, kai ɗan wane ne. A'a, yaya kake tsakaninka da shi? Shi yasa ma ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, inji manzon Allah.
Allah ba jikinku yake kalla ba, wani handsome ne, wance beautiful ce, ba ruwan Allah. Wane ɗan gidan wane ne, wane a daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Allah ya ce mun buga wa arna misali ai da matar annabi Lut da matar annabi Nuhu. In suna ganin wai suna da wata alaka, sun yi rashin mutunci, za mu ɗaga musu kafa, to su kalli matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu da suka ha'inci mazajensu ba su imani ba, ce musu muka yi ku shiga wuta tare da wulaƙantattu maɓarnata. Ɗan annabi Nuhu ma cewa annabi Nuhu aka kai laisa min ahalika, ba ɗanka ba ne daga yanzu, kar ka ƙara. Sai da annabi Nuhu ya ba da haƙuri ba, saboda laifin yana nema ya shafe shi. Amma wani sai ka ga wai shi ɗan wane ne ɗan Allah ya sauke. Kana matashi, kana matashi, in dai muka ji ka kana wai ni ɗan wane ne, wanda yake nuna kai shashasha ne, ba kama fara rayuwa ba, har yanzu kai mushe. Ai so ake ka ce ni wane ne. Cin mutuncin mahaifinka ne ma kana zaune baka iya cewa kai wane ne, sai ka ce kai ɗan wane ne. Kai ƙoƙari ka zama wane. To ga dai abin da ta ludawa ta cakawa Abu Sufyan na farko. Kaga wannan kam ai ba nasara, in dai yarka ga yanda kuka ƙare da ita. Faƙala, sai ya ce da ita, wallahi na rantsuwa da Allah, ya bunayya, ya ke ‘yar ‘yata, laƙad asabaki ba'di sharrun, wallahi kin lalace bayana, da ba haka kike mun ba. Me yake nufi da ta lalace? Musulunci ne ya lalata. To Allah ya sauke. Ka san kamar yanzu ne in wani yaro Ahlus sunna ya gamu da uba ɗan gargajiya, sai dai ya haƙuri, sai ka ga uban yana ganin rashin kunya yake masa, shi kuma yana ganin so yake yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kuma dole ne ka lallaba ubanka fa, ko arni ne, ballantana musulmi. An gane? Yawwa. A'a, thumma jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah izu ishigo gida, fa'arada alaihi ma jaa la, sai Abu Sufyan ya bujuro wa manzon Allah abin da ya zo da shi na neman a daidaita, a yi haƙuri, a yi kaza, a yi kaza. Ku tsaya ku ji dattijai, in dai ka saba kai buƙatar da ba karɓaɓɓiya ba wajen dattijo, za a ga haka suke. A lokacin ai annabi dattijo ne ko? Malai shekara 60 kawai annabi falam yujibhu sallallahu alaihi wasallama bi kalimatin wahida, annabi bai amsa masa ba ko da kalma ɗaya. Ya mashi ya gama bayaninsa kaf, igaji tashi ya tafi, bai kula shi sallallahu alaihi wasallam. Thumma zahaba ila Abi Bakr. Waye dan Allah wannan baya nuna ma har arna sun yadda a tafiyar musulunci bayan manzon Allah, daga manzon Allah siwa har arna sun yadda, amma dan shi a bi yadda. Da ya fita daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta bugunwa gurin Abubakar, saboda ya san shine lamba biyu, wallahi shine lamba biyu. Ina zuwa wajen sayyidina Abubakar. Thumma dhahaba ila Abi Bakr radiyallahu anhu fa talaba minhu, ya nema a wajen sayyidina Abubakar ay yukallima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi wa manzon Allah magana, fa aba alaihi. Sai sayyidina Abubakar ya ce a ni ba zan mar magana. To a nan wajen shi ma akwai darasi. Wanda yake jin kunyarka, yake ganin girmanka, da za ka iya sa shi ya yi abu ya yi, ko ka ce ya bari ya bari, lokacin da aka cutar da shi ya ɗau wata matsaya, in aka zo aka ce kai mar magana karkai.
Saboda zai zama da kai ka taimaka wanda ya cuce shi, ya cuce shi, baka taimaka mar ya karɓi haƙƙinsa ba, kuma ka je ka yi magana, shi kuma ba zai iya saɓa ma ba, yana ji yana gani ya sarayar da haƙƙinsa ba don yana so ba. In ka ci gaba da yi mar haka, za a wayi gari kai ma alaƙar ku ta lalace da shi. Kaga Sayyidina Abubakar shi ma da yake dattijo ne, sai ce a'a, ai ka riga ka je. Ya ce a'a, to a'a. Ka kalli har arna sun san waye na uku. Summa ja'a ila Umar, sannan sai ya tafi wajen Umar. Amma ba mutanen ba su yadda shi ne na uku ba, arna ma sun fi su hankali ke. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. Ku kalli mutumin naku Umaru ɗan Khattabu. Ibn Kathir ya ce fa aglaza lahu, shi kan ba ƙyale shi ba, sai da ya gaggaya masa magana. Sayyidina Umar ya gaggayawa Abu Sufyan magana. Wa qala, ice ana af'alu zalika, ni zan je na neman muku afuwa a gurin manzon Allah, ni saboda rashin mutunci a rasa inda za a je siyo wajena. Sayyidina Umar ice wallahi ina rantsuwa da Allah, laulam ajidu, da zan zo yaƙar kulam ajidu, ban samu komai ba na makami, illa zarra, in ba ƙwayar zarra ba, laƙataltukum bihi, wallahi da sai na yaƙe ku da ita. Da zan zo yaƙar ku, karkashe ku, na rasa abin yaƙar ku, ba komai sai tsakuwa, wallahi ba zan haƙura ba sai na ɗau tsakuwar na jefe ku da ita, saboda yadda na tsane ku nake ƙin ku. Amma guna za ku zo. Kaga madarar alwala'u wal bara'u kenan. Kawai kaso wanda yake son Allah da manzan Allah, duk maƙiyin Allah da manzan Allah babu kai babu shi. Wannan alama ce ta imani, alama ce ta imani. Mu ci gaba. Wa ƙala, ko kuma laƙataltukum bih. Wa ja'a aliyan, daga nan sai ya taho wajen Aliyu, ya tsallakewa Uthman. To dama kuma ana rigima waye ne gaba da wani, Aliyu ko Uthman. Ahlus sunnati wal jama'a suna kan cewa Uthmanu ne gaba da Aliyu, amma wanda ya ce Aliyu ne gaba da Uthmanu ba za su yi faɗa da shi ba. An gane? Yawwa. Sannan kuma za mu iya fahimtar cewa ya taho wajen Aliyu ne saboda shi kuma banda falalar sahabantaka kuma akwai alaƙa ta jini, ga kuma surkuta. Idan ka koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Ibn Hisham, za ka tarar zuwa ya shiga gidan Aliyu ɗan Abi Talib, shi wato ainihin Abu Sufyan. Da ya shiga gurin gidan Aliyu ɗan Abi Talib, Fadima ya fara samu, suka tattauna da ita, ya nemi abu a wajenta ba ta yi ba, sannan ya da kan Aliyu. Amma a nan gurin kuma Aliyu aka fara ambata mana ya samu, sannan za a kawo mana maganar Fadima. To mu ci gaba. Malam ya ce wa ja'a Aliyu radiyallahu anhu falam yaf'al. Ya zo wajen Aliyu ya nemi shi ma ya sa baki, ya ƙi ya sa baki. Wa talaba min Fatimata, sai ya koma kan Fatima. A can kuma sai da ya magana da Fatima sannan ya dawo kan Aliyu. Wa talaba min Fatima, sai ya nema a wajen Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ‘yar gidan manzan Allah, tsira da aminci itabbata a gare ta, sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Me ya nema a wajenta? An ta'amura walada Al-Hasan, ta umarci ɗanta Al-Hasan ayyujira bainan nasi, ya bawa mutane mafaka, ya shiga tsakani. Kun san a musulunci yanzu Kano daula ce islamiyya, in muka je muna yaƙar Enugu, su kuma arna ne. To duk wani musulmi a cikinmu zai iya ɗauko wani arni ya kawo shi Kano ya ce yana ƙarƙashin Aya sunansa yana mafakata, ni na bashi mafaka, to ba wanda zai taɓa shi. Sai ice wai ta sa Alhassan ya yi musu haka, ko ba a gane ba? Faƙalat Fatima, sai ta ce, ma balaga bunayya zalika, ni ɗana bai kai wannan aiki ba. Idan ka koma wajen Imam Ibn Hisham a cikin Asira, ce mata yayi, ki sa shi ya yi haka ya zama shugaba. Yanda aka kwaɗaita wa annabi shugabanci, shi ma ya daina annabta ya dawo a ba shugabanci da mata, 'yan mata, shi ma wai ki sa shi ya haka sai ya zama shugaba. Ta ce ɗanta bai kai ya haka ba, yaro ne ƙarami. Sannan ta ce wa ma yujiru ahadun, sannan babu wani da ya isa ya ba wa wani mafaka ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yake neman sa zai yaƙe shi, kai ka zo ka ce wai ka ba shi mafaka. Ɗana bai kai ba, sannan kuma ba wani da ya isa ya ba ku wannan buƙatar da kuka nema. Ali ɗan Abi Talib abin ya dame shi, Abu Sufyan ya zo ya takura musu, su dai ba za su yi mar ba, ka zan mutum ya nace ma abin da ba za ka yi ba, kawai sai Aliyu ya loda shi. Fa ashara alaihi, sai Aliyu ya bashi shawara, fa ashara alaihi Aliyu radiyallahu anhu, sai Aliyu ya bashi shawara, we shawara? Ay ya kuma ya miƙe huwa shi Abu Sufyan a cikin mutane a garin Madina, fa yujira bainan nasi, shi ya ba da mafakar, shi ya miƙe a cikin mutane ya ba da mafakar. In ya ba da mafakar kuma, kar ya sake ya tsaya wani ya mar magana, yana ba da mafaka kawai ya fice ya tafiyarsa. Haka Aliyu ya ce ma, tun kafin a ce ma a ba mu yadda ba, kawai kai tafiyarka. Idan ka koma cikin sauran masadir a tarihiyya, sai ce mar yanzu a ganin ka wannan kuwa mafita ce? Ice wa Aliyu. Aliyu ya ce, eh to ni dai ban ce ma mafita ba ce, amma ba abin da zan iya baka in ba wannan ba, ba taimakon da zan iya ma in ba haka ba. Fa fa'ala, sai ya aikata haka. Wa raja'a ila Makka, ya dawo garin Makka. Fa a'lamahum, ya sanar da su bima kana minhu wa minhum, da abin da ya kasance tsakaninsa da annabi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma sauran almasadir at-tarihiyya, har yake gaya musu babu wanda ya tausaya min na samu taushi a wajensa in ba Aliyu dan Abi Talib. Gaba ɗayansu kace-kace suka yi min. Faƙalu, sai suka ce, ba ya gaya musu ga yanda ta kasance har a ƙarshe ga shawarar Aliyu ba. Faƙalu, sai suka ce da shi, wallahi muna rantsuwa da Allah, ma za da ya'nuna aliyan alla'iba bik, wallahi babu abin da ya rage na rainin hankali da Aliyu bai yi maka ba. Ƙarshen shashasha ya mai da kai shashasha. Wannan abin da kai kana ganin ka san ba su da mutunci, su tura mutum ya musu aiki su ci masa mutunci. Kaga yanzu ba su tausaya mar ba ma ya iya zuwa ba a buge shi an kashe shi a hanya ba ba. To kuma dama sun san annabi ma ba zai haka ba. Yanzu kun ga shi ne fa ya ɗebo mutane fa a Khandaq fa, aka zo za a ƙarar da annabi da sahabbai, amma gashi a garin Madina annabi bai sa a taɓa shi ba, kuma ba wanda ya taɓa shi. Amma su saboda ba su da mutunci sai su tare hanya su kashe ɗan aiken manzon Allah. Za ka ga kuma Allah ya taimake mu har yau, duk da lalacewar da musulmi suka yi, za ka ga mun fi arna ɗabi'un dattaku. Yanda suke bibiyar mu suna cutar da mu, ba ma musu haka. Akwai wata arniya, karatu muka yi da ita a FCE Kano, sai take cewa ai tana mamakin Kano. Ta ce ƙarfe 11 ko 12 ta fita daga FCE, ta hau ɗan adaidaita sahu, ta tafi, ta ratsa tsakiyar birnin Kano, ta tafi Sabon Gari. Ta ce ba inda ya kula ta. Ta ce wallahi ko a garinsu ba ta isa ta wannan tafiyar ƙarfe 9 na dare. A saboda daƙiƙiya ce, maimakon ta musulunta To mu ci gaba. Thumma shara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil jihazi ila Makka. Summa, sannan wannan ba an zo neman sulhu ba, ba ta faru ba, ba za a yi ba. Abu Sufyan ya koma ya kai musu saƙo, sun gamsu da cewa fa yaƙi za a yi. Saboda haka shi ma Annabi thumma shara'a, sai Annabi ya fara sallallahu alaihi wasallam. Ya fara fil jihazi ila Makka, ya fara shirin zuwa yaƙi Makka, ya fara shiri. Wa sa'alallaha, ya roƙi Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, ayyu ammi ala Quraishal akhbara, Allah ya toshewa Ƙuraishawa wannan labarin, kar su ji labarin tahowarsa, kawai sai dai su gan shi ba zato ba tsammani. Haka ya roƙi Allah. Fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijinsa kuwa ya amsa masa, tabaraka wa ta'ala, mai girma da ɗaukaka. Walidhalika, saboda haka ne, lamma kataba Hatib bin Abi Balta'a kitaban ila ahli Makka, shi isa lokacin da Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta wasiƙa ila ahli Makka, ya tura wa mutanen Makka. Hatib bin Abi Balta'a sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tare da Annabi a garin Madina, amma da Annabi ya fara shirin zuwa yaƙar Ƙuraishawa, sai Hatib ya ɗauki takarda da alƙalami, sai ya rubuta musu bayani: Annabi yana nan zai zo ya yaƙe ku. Ana tare da ni? To lokacin da ya rubuta wannan wasiƙa ila ahli Makka, ya tura wa mutanen Makka, yu'limuhum, yana sanar, yu'limuhum fihi, yana sanar da su a cikin wannan wasiƙa, bima hamma bihi Rasulullah, da abin da Annabi ya yi yunƙuri na yaƙar su, minal ƙudumi, na tahowa da zai yi, ala qitalihim, ya zo ya yaƙe su. Wa ba'asa bihi ma'amra'atin, ya kuma ɗau wannan takaddar ya aika ta tare da wata mata, ya ba wa wata mata, wata mace, ita za ta je ta kai saƙon. Kaga ɓadda sawu kenan, mace ma aka aika. Wato haka ba harkar shugabanci take, dole malam sai an yi ƙulle-ƙulle, sai an yi makirci. In ba kai ba makiri ba ne, kar ka karɓi shugabanci. Ina jin an gane. Dole sai ka zama makiri, kana ƙulla makirci. Wa makaru makran wa makarna wallahu khairul makirin. Allah ma suna makirci, ya ce mu ma muna ƙulla namu makirci, saboda makirci ne maganin makirai. Gargaje wai ai ni kaifi ɗaya ne. A'a, wataran sai ka yi gabas a guje, ba su san yamma za ka ba wallahi. Kai gabas kana dawar wuta, ashe kai yamma za ka. Sai sun yi bacci sai ka dawo. Wa ba'asa bihim ra'atun, ya aika wata mace. Wa qad ta'awwala fi zalika, yayi tawili shi Hatib bin Abi Balta'a, saboda wannan abin da yayi gaskiya munafunci ne a ƙa'ida. A kuma tun da ake tarihi na dauloli na duniya, wannan cin amanar daula ne. Cin amanar daula kuma a kowace daula har yau kisa ne. To amma shi yana da tawili. Wa qad ta'awwala, yayi tawili, fi zalika, cikin wannan aiki da ya aikata. Me tawilin da yayi? Maslahatun ta'udu alaihi rahimahullah. Yayi tawili ne na wata maslaha da zai dan mura. Ina so ne za mu karanta hadisin da ko a gurguje ko kuma mai bayani da baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, a Ibn Hisham ya kawo shi asira, Muhammad bin Ishaq ma yana da ruwaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi ga abin da Hatib bin Abi Balta'a ya aiki wata mace za ta sanar da Qurayshawa za ku fita ku je yaƙarsu. Ka tura abita, Za a same ta a daidai guri kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, kamar yadda za mu karanta yanzu wa'anda ya tura. Da ya tura, aka samo wasiƙa a gurin mata aka kawo, sai Annabi ya kirawo Hatib bin Abi Balta'a. Da a gidanka da inda kake shugabanci, ka koyi yanda ake jagorantar mutane. Duk yanda mutum ya yi barna, ba a afka masa haka kawai. Sai Annabi ya kira shi, sai ce da shi: "Ma haza ya Hatib?" Ya nuna mata takarda, ya ce: "Me kuma wannan, Hatib? Wannan me?" Hatib ya ba shi haƙuri, ya ce: "Ya Rasulallah, wallahi da dukiyata da iyalaina a cikinsu, babu wanda zai iya tsare mini su. Ina tsoron in muka je muka afka musu, su amfani da wannan damar su afka wa dukiyata. Shi isa nake so na ɗan bincina musu wani abu da za su kalla su kame daga cutar da ni." Yana wannan bayanin, Umar yana tsaye, ya ce: "Da'ani adrib unuqahu ya Rasulallah, ka banni na sare masa kansa, ya zama munafiki." Sai manzon Allah ya ɗago kai, sai ya kalli Sayyidina Umar, ya ce: "A'a ya Umar, kai baka sani ba, Allah ya kalli waɗanda suka je yaƙin Badr, ya ce ku yi abin da kuka ga dama, na yafe muku, kuma Hatib ya je yaƙin Badr. Da haka ya ci bilis a bar zancen." To mu ci gaba. Wa qabila zalika, wannan uzurin da ya bayar sai Annabi ya karɓa, minhu, daga gare shi. Shine wa qabila zalika minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karɓi uzurinsa, wa saddaqahu, kuma ya gazgata shi. Li'annahu kana min ahli Badrin, saboda shi ɗin daga 'yan Badar, yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar. A wannan kissar ta Hatib bin Abi Balta'a, farkon zuwan wannan gwamnatin, lokacin da Hizba suna aiki da gaske, ina jin an gane, kafin Murja Kunya ta hana su, suna zuwa su daka wa maɓarnata wawa, sai aka ringa korafi wai suna taɓa mata, suna runguman mata, har da cewa suna runguman mata, har gwamna ma sai da ya faɗa wai suna runguman mata. To mun yi musu raddi da wannan kissa ta Hatib bin Abi Balta'a, saboda in ka je ka karanta kissa da su Aliyu da Abdullahi bin Zubair suka je suka samu mata a daidai inda Annabi ya ci, suka ce: "Ke, ina takardar da Hatib ya baki?" Ta ce ita ba ta takarda da aka bata. Suka bincika, suka bincika, babu takarda. Har suka yi shirin su haƙura, suka ga kai, Annabi ya ce akwai takarda, ki ce babu takarda. Su Aliyu suka ce: "Wallahi ko ki fito da takarda, wallahi ku sai mun muke ɗaiɗai, mun muke tsirara haihuwar uwarki, mun fito da takarda." Kaga wannan operation suka fito, 'yan Hizbar manzon Allah ne. Suka zo suka tadda ita za ta hana su aiki, in kuma ta hana su za su yi mata tuk, wallahi sai sun ɗauko takarda. Saboda haka ashe in aka zo operation ta ƙi shiga mota, lallai za a tukwikwiye ta a jefa ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam itashi Khalid bin Walid, ice: "Ka je ka rushe shrine na Uzza, na gunkin Uzza ce ko abin nan." Ya je ya tarwatsa gurin, ya gama abin da zai, ya dawo, ice: "Annabi, na gama da su." Ya ce: "Me kai?" Ya gaggaya mara, ya ce: "Ai ba kai komai ba, ka koma." Yana koma sai ga ta ta fito, wata mace ce ake bauta mata haihuwar uwarta, tayo kansa tana ɗiban ƙasa tana watsawa sama. Khalid bai yaka ya ce subhanallah, ya koma ba don kai ya ga tsaraicinta, ya yi kanta icire wa mutsiyaciya kai. Idan aka zo aikin Allah, ba a cewa wai ya rungumi wance, wai ya yi kaza. Kuma saboda rashin mutunci, mutuniyar da karuwa ce fa, karuwa za a cewa ana rungumarta.
Su da kansu ba da suka kamo su suna hira da su ba, za a ga yarinya ta ce an kwana da ita an bata 3,000. Sau nawa ne amfani da ke? Sau huɗu. Sau nawa ne? Sau uku. Kuma wai ita ce wai an zo ita fa zina take, sai aka kama ta dan a hana ta zina. Dan Allah wanne ne ko zuwa kai irtikabu a khaffu dararain? Cuta ce guda biyu gata, dole a shiga ɗaya. To ana kallon mai sauƙi sauƙi ne nan, ka batta za ta yi zina, ta koya wani zina, ta ɗauki ciwo ta sa wa wani, ta yi kaza. Nan kuma kawai taɓa ta za a yi, wataƙila daga nan taɓa tan an daina taɓa ta, in Allah ya dan Allah ya taimaka ta shiru. Amma sai a ce wai kar ka taɓa ta, batta ta ci gaba da zina. Allah ya sauke. A annabi ya gasgata shi, ya karɓi uzurinsa, ya kuma tabbatar da cewa ɗan Badar ne, li'annahu kana min ahli Badr. Wa hina ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya aika Aliyan, Aliyu wa Zubaira da Zubair wal Miqdad bin al Aswad, su ne sojojin da annabi ya tasa, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda da su. Faraddu tilkal mar'a, suka dawo da wannan mata, bi ma'ana suka kwato wannan wasiƙa min Rawdati Khakh. Sunan waje ne Rawdatu Khakh. Rawdatu Khakh tana daidai wajen Hamra'ul Asad. Ba mun yi da ku ba gazwatu Hamra'il Asad? To a wajejen wajen Rawdatu Khakh take. Wa akhazu minha alkitaba, suka kwato wannan wasiƙa daga wajenta. Wa kana haza min i'lamin ko min a'lamin nubuwa. Wannan abin da ya faru yana cikin alamomin da suke tabbatar da manzon Allah annabi ne. Min a'lamin lahi azza wa jalla li nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma wa kana haza min i'lamin nabi, wannan yana cikin sanarwar Allah, min i'lamin lahi ka yana cikin sanarwar Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka ga nabiyihi, annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, wa min a'lami nubuwatihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana cikin alamar cewa shi annabi ne da ake wa wahayi, har aka sanar da shi wani abu da Hatib yayi, kuma a je guri kaza za a ga matar a karɓo. An gane me isa Imam Ibn Kathir ya kawo mana wannan maganar? Saboda ya tabbatar mana da Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah ta Allah kar ka bar su su san labarin zan kawo musu hari. Shi isa da labarin zai fita sai Allah ya tare, ya gaya mata fa an samu matsala, akwai leakage, a je a dawo da shi. Aka dawo da shi. Imam Ibn Kathir ya ce yaya lokaci yayi kuma bai ba tsayawa zan. Wa kharaja sallallahu alaihi wa sallama li ashrin khalawna min Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fita yaƙin fatuhu Makka li ashrin khalawna min Ramadan fi 10,000 Muqatil min al-muhajirin wal ansari wa qaba'il al-arabi, wa qad allafat Muzaina wa kadha Banu Sulaym ala al-mashhur radiyallahu anhum jami'uhum. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.